Lokacin da na fara primary a Gwarzo, lokacinmu ne kawai aka samu mata guda 10 a aji ɗaya. Ni sunana Aisha Muhammad Sani Ismail, kuma an haife ni a Kano, amma mutuniyar Gwarzo ce, Gwarzo Local Government. And na yi makaranta, na fara primary, junior primary ake cewa, a Gwarzo, sannan na je Shekara, na yi secondary a Dala, Government Girls College a lokacin. Daga nan na yi digiri na farko a Ahmadu Bello University, sannan sai na tafi wato makaranta a ƙasan waje wanda ake kiran makarantar University of Wales, University College of Swansea. Inda na samu master's degree a Economic Development Planning. Daga nan na dawo na yi aiki, na yi fara aiki a Kano da Social Welfare, amma na yi aiki da wata ƙungiya ta federal sunanta MAMSA. Ina jin ko na yi shekara 6 ina aiki, sannan sai aka bani wato babban secretary, permanent sec kenan ko lokacin Babangida, amma ana ce musu directors general a lokacin. Na kula da ma'aikatar mata ta farko da aka kafa a Kano. Daga nan kuma na yi kwamishina ta lafiya da social welfare. Bayan wannan na zo federal, na yi babban secretary, perm sec kenan. Ana kiran wato ma'aikatan mata National Commission a sannan kafin ta zama ministry. To bayan wannan kuma na yi minista, shi ma na ministry ɗin ma'aikatan mata a sannan da matasa. Sannan kuma ina da yara guda huɗu. A lokacin ka san kamar lokacin ne aka yi ƙoƙari a sa mata. Lokacin da na fara primary a Gwarzo, lokacinmu ne kawai aka samu mata guda 10 a aji ɗaya. Da sai dai 'yan kaɗan, guda biyu, guda biyar. Kaga mun kusa yawan aji, tunda a yawan ajin a lokacin mutum 25 ne. So aka samu mata 10. Kuma daga nan ne lokacin ka san akwai secondary sosai na mata na boarding. In suka fito ka san sun yi ilimi, ko ba haka ba? A lokacin idan 'yar secondary ta fito, za ta iya maka tsaf duk aikin da ake yi yanzu. Na gwamnati ne, na private sector ne, duk za ta iya yi. Amma yanzu ba haka ba ne. In ka ɗauki ɗan secondary ɗin da da na yanzu, ai bambancin ma yayi yawa. Sannan in sun fito ma daga jami'o'i ɗin, ba za ka iya ma ba su aikin ba. Saboda ba a ba su cikakken ilimin da ya kamata ba. Komai tun daga primary ɗinmu, daga nan yanda ya lalace, daga nan harkan iliminmu ya lalace. Kaga 'ya'ya mata ko sun fi maka fitina suna ƙanana ƙanana. Suna girma sai ku zama abokai. 'Ya'ya maza kuma suna ƙanana shiri kuke yi da su, amma suna kaiwa shekara 11, 12, ai fitina ta tashi kenan. So kowanne yana da nashi, amma su 'ya'ya maza saboda ana barin su su fita, ka gane, fitansu irin kaman al'ada ta karɓa su fita. Wato sun fi girgiza maka zuciya saboda baka san me za a yi ba a waje ɗin. Baka san labarin da za a kawo maka ba. Su kuma wannan kaga sun fi zama na gida. Amma tarbiyyan yaro duka in ba an ɗauke shi da mahimmanci ba, ka gane ko, in an ɗauke shi da mahimmanci, tarbiyyan yaro gaskiya yana da wahala kafin ya zama mutum. Wato lokacin da muke tasowa, ka san Iyaye suna tsoro ɗarɗar, so suna sa kan idonsu da yawa akan 'ya'yansu mata. Na ɗaya kenan. Ba su da 'yancin da yara mata suke da shi yanzu. Ba za su iya irin su fita su shiga yadda suke so ba. Na ɗaya. Amma lokacinmu 'ya'ya mata suna da daraja. Idan ka taso daga ballantana, saboda lokacinmu idan kana makaranta, in ka je ƙauyenku za ki ga kamar wata sarauniya ta je saboda kina makaranta, saboda kina yin turanci da yawa. To amma yanzu sai ka ga kaman cewa an rage darajar matan, ka gane? Yara duk suna zuwa makaranta, amma ba lalle ba suna fitowa da ilimin da ya kamata da za su gyara al'umma ɗin. Yanzu tabbas 'ya'yanmu da maza da mata suna tafiya, don in ka je aji za ka ga cewa da matan da mazan yawansu kusan daidai ne. Kuma in sun gama, aƙalla dai kaman al'ada ta karɓa, kowa sai ya yi secondary. Wannan shi muke so. To amma matsalar mu yanzu shine wane irin ilimi ake bayarwa a secondary. Ya yi kyau cewa da maza da mata kowanne zai iya yin ilimi, ka gane? Ko ba komai irin zai iya a ce yau yana da na secondary. Amma da za ka ga cewa ba matan ba da yawa ba ne suke da ilimi. So masu ilimin suna da daraja sosai. To kamar yanzu akwai NGO ɗinmu da muka yi. Ba wai NGO ɗin gyaran abu kaɗan ba. Na kaman wato development, ci gaba kenan ko? Gaba ɗaya kenan. To na farko mun amince cewa idan ba a je an gyara makarantar primary ba daga farko, abin ba zai gyaru ba. Ka san za ka zo harkan ci gaban ƙasa ko al'umma. Akwai wanda za ka fara daga sama ka yi fenti, bayan shekara ɗaya fentin ya ɓaɓɓalle. Kuma shi ne Najeriya take yi a kullum, kada a ce a arewacin Najeriya. So yanzu abin da ya kamata shine a koma a saka ilimin primary ya koma ma yanda yake a shekara 30 da ya wuce. Ka gane? Ka je primary school ka ga cewa akwai malami, akwai allo, akwai chalk, yara suna da littattafai. Kuma suna zaune a kan kujera da desk ɗin yara ɗin nan ta rubutu. Amma koma wannan cewa cikin makarantar akwai fanka, duk zafin nan na Kano ne, ka gane, zafin Sokoto ne, fanka tana juya, za su iya zama ma su yi karatun a cikin ɗan wato wuri mai ɗan sauƙi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai an fuskanci me yasa yara ba su iya yin karatu, saboda iyayensu ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyin ilimi. Wannan kam sai gwamnati ta tsaya a kan tsaya ɗakin ga ta ɗauka cewa idan ma iyaye suna da su ne suke da ƙarfi akan 'ya'yansu wajen harkan ilimi, to ita ma tana da nata, ka gane ko, nauyin. Kamar yanzu dokan yara ɗin, a dokan yaran nan abin da muka rubuta shine idan yaro ko yarinya bata je makaranta ba, laifi na farko na gwamnati ne kafin iyayensu. To sai gwamnati ta ɗauki nauyin wannan, ka gane ko? Saboda iyayen da yawa idan ana hannu zuwa baki, hannu baka, ina ake in ana zancen harkan abinci, ilimi baya zama wani abu muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Amma kuma ɗan adam ɗin da ba shi da ilimi, ai ba zai tashi yanda kake so ya zama mai amfani a al'umma ba. So kaga wannan sai an duba, idan iyaye ba za su iya ba, hakkin gwamnati ne ta buɗa ta ga yadda tattalin arzikinta yake, yana yi wa mutanenta aiki ko baya yi. Dukkanmu Allah ya ɗora mana, in ya halicce mu ya ba mu hannu da ƙwaƙwalwa da yadda za mu yi, mu nemi na kanmu, wato abin da ake cewa wealth creation, mu nemi wannan. To idan gwamnati bata buɗa ta ba mutane wato sararin da za su yi wannan ba, ai kaga tana da alhaki da yawa. So sai an duba me yasa iyaye ba su iya kai yara makaranta.
In fatara ce, kaga laifin gwamnati ne. In al'umma suna cikin fatara, ba laifinsu ba, laifin gwamnati ne. Saboda babu aikin yin, ko ba haka ba? In ko mutane an buɗa musu a rayuwansu, an buɗe hanyoyi, za ka ga cewa kowa zai kula da ilimin 'ya'yansa, kowa zai ciyar da 'ya'yansa, ka gane? Kuma za ka sami kwanciyar hankalin da za ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya. To wannan shine muke ta ƙoƙari mu nuna, wato kaman mu yi yarjejeniya da gwamnatin, partnership kenan, na cewa su fara kallo, wai ba kullum muna kallon cikin wato menene zan ce, biranen da suke a jiha kaman capitals kaman Abuja ko Kano. A fara zuwa ƙananan hukumomi da ƙauyuka tukunna. Ta haka ne za mu ɗaga. In ba ƙauyukanmu da ƙananan hukumominmu suna abin da ake rubuta a tattalin arzikin ƙasa, wannan wealth creation, wato yin arziki ta jikin mutane ba, ba inda za mu je.